Addini zai samu ci gaba, amma in an hana, misali kamar karatun gidan rediyo, kaga ya ƙara wa addini bunƙasa, zai isar da ilimi inda bakin malam ba zai isar ba. Ka kenan ya taimaka cikin isar da aikan manzon Allah. Bid'a ne, amma tana taimako cikin isar da aikan manzon Allah. Bid'a mustahabba kenan. Na farko kuma wajiba, wanda in ba yi ba zai yi ba. Kamar misalin sa kuɗi a cikin banki ka je haji, banki kuma na riba, kamar yin passport, kamar yin allura, duk wannan bidiyoyi, amma in ba yi su ba za a yi hajin ba. Haji kuma rukuni ne na musulunci. To saboda haka malamai za a bar wa aikin addini, ba jahilai ba. Jahilai in sun yi magana, kar a saurari maganar su.
To abinda suke gudu shine
Wai malamai ne tukun ko jahilai ne?
Malamai ƙwarai ƙwarai malamai.
Su ƙwarai ƙwarai ne malamai.
Na ƙwarai, har da na
Ko za ka ambata su mutum biyar a cikin su wanda Adamawa ta sani, Najeriya ta sani?
Saudiya gabaki ɗaya. Har da hukumomin Saudiya.
Saudiya kashi biyu ne. Akwai hukumar sarauta, ana kiransu royal family. Akwai hukumar addini, mutanen Muhammad Abdul Wahabi. Su wannan Wahabiya wanda ba sa son annabi, mutanen Najdu ne. Saboda haka sha'anin su daban, sha'anin duniya daban. Ko su ɗin in sun kawo ra'ayinsu, gwamnatin Saudi ta ce a'a, kar ku kawo mana wannan. In wani abu ne na ƙasa ku kawo, amma in na duniya ne ba za mu yadda a ce mu kaɗai ne musulmi duniya suna
To a kara makalla, abinda malamai suke gani kaman ana wuce gona da iri, shi yasa suke gani kaman
Wai har wuce gona da iri kamar Kamar yaya misali?
Zan baka misali a kara makalla. Wanda su suna gani idan har aka ƙyale maulidin ya tafi, to za a komo kan shehunai, daga kan shehunai kuma wanda ba
Maulidin ko an ƙyale ko ba ƙyale ba, dole ne ya haɗa duniya gaba ɗaya, har Saudiyan suna yin maulidodi su malaman su a cikin gidaje suke yi, ba tara mutane jama'a fili a dandali kamar yadda muke anan suke yi ba. Cikin gidaje. Muna zuwa maulidin su a Saudiya, muna zuwa a Makka da Madina, muna zuwa maulidodin su.
To abinda suke tsoro shine yanzu kaman
To ai ya sami sun da girma annabi ne suke tsoro.
A'a, ba su ce kar a girmama shi ba, a'a.
Inna yi abin da Allah ke cewa game da annabi: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya aiko annabi ne don ya zo ya zama shahidan wa mubashiran wa nadhiran, don duniya ta girmama shi. Wa tu'azziruhu, duk duniya ta girmama shi, wa tuwaqqiru, a darajanta shi. Shi kuma Allah da ya aiko shi, wa tusabbihu bukratan wa asila, ku yi masa tasbihi safe da yamma, lazimi da wazifa kenan.
To a kara makalla, duk wanda shi musulmi ne yana daraja manzon Allah, kuma yana daraja.
Wani darajojin annabi an san iyakansu ne, balle ga
A'a, babu wanda ya sani, su ma ba su ce sun ga iyakacin
To duk inda aka yi ba a kai darajojinsa ba.
Mu komo kan zikiri.
To a komo kan
abin da suke tsoro din. Akan idan shehu ya mutu ko ya rasu, sai kaga a taru kan kabarin, ba za a kai shi makabarta inda ake binne musulmai ba. Sai a binne shi kaman a gidan shi. To sai ya zamanto kabarinsa ya zamanto wajen zikiri da kuma wajen shafe-shafe da neman albarka.
To a Najeriya dai ba mu da wannan kabarin da ake shafe-shafe ana zikiri a kansa, ba mu da shi.
To idan mutum ya yi alwala kuma fa, in sun ce shehu ne yana alwala, sai a tare ruwan din ana sha ana
To mu dai ban taɓa ganin wani shehu yana alwala ana tare ruwansa ana sha ba. In kai ka gani dai sai ka faɗa mini.
To a kara makalla.
Wato neman albarka fa ba tsafi ba shirku ba ne. Neman albarka, annabi sallallahu alaihi wasallam in ya fito da safe daga wurin sallah, ruwa mutane suke kawo, ya sa musu hannu a cikin ruwa su koma da ruwan gida su albarka da shi. Malamai ko su ne magada annabawa.
Eh, lallai manzo Allah yana haka kuma ana karɓa.
To malamai magada annabawa ne.
Eh, to kaman Allah ne ya sa manzo Allah ya bashi wannan daraja. To kaman wasu kuma wanda su kuma sai su ce sun ɗauki wannan darajar, su ma za su taɓa ruwa a je a sha ba.
A'a, ai ba su suke cewa ga mun taɓa ruwa ku zo ku sha ba. Malamai magada annabawa ne. Dama in ka zo kana bin bashin mutum, sai ka zo ka samu baya nan, sai ka tambaya wane ne babban ɗansa magajinsa, to wannan shi zai biya ka. Wa alal waris mislu zalik. Malamai su ne magada annabawa. Wanda aka yi wa annabi dole a yi musu, amma irin nasu ba irin na annabi, tunda annabi ba taɓa yin kamar sa ba, za a yi kamar sa ba.
To akwai wayanda suke
Da dai ka hutar da mu, ka ji abin da annabi ya hana shine hukunci. Annabi ya hana a nemi albarka wajen malami? In akwai, faɗi hadisi.
Babu. Idan na fahimta shi maulidi, manzo Allah bai ce ayi ba kuma bai ce kar ayi ba.
A to tun da bai ce ayi ba, bai ce kar ayi ba, amma ya yarda dai a girmama. Har ƙofar gidansa Habasha suke zuwa suna girmama, suna masa kiɗa. Matarsa ta ce tana so ta yi kallon kiɗan nan, amma tsawonta ba zai kai ba, ya ɗaga ta, ya ɗaga ta kuma tana kallon kiɗan baƙi da suka zo murna ƙofar gidan manzo Allah da kiɗa Habashawa. Kuma abin da annabi aka yi a gabansa bai hana ba.
Don girmama shi, don murna da shi aka wannan baƙin suka yi wannan kiɗan. Kuma har matarsa tana kallo, ta ce ya ɗaga ta ta gani, kuma ɗaga ta tana kallo, har yana ce ma hasbuki ya Aisha, ya ishe ki haka? Ce a bai isa ba ya Rasulullahi. To za a zo daga baya a yi ta matsawa mutane a ce kar a girmama annabi.
To ya ji nauyi ne. To akramakallah.
Wata mace ta zo gaban manzo Allah da kayan kiɗanta. Ta ce, ya Rasulullah, lokacin da ka tafi yaƙi na yi alƙawari wa Allah in ka dawo lafiya zan zo gaban ka in yi kiɗan gode wa Allah a gaban ka. Kin yi wannan alƙawari? To ya gunki. Sai ta kiɗa a fadarsa ta tafi, annabi bai hana ba. Ai girmama annabi sallallahu alaihi, annabi ne kadai fa in kana sallah in ya kira ka dole ka amsa. Sahabi yana sallah annabi ya kira bai amsa ba, zai yi sallah ya zo ciyar sa ga na lokacin da ka kira ni na sallah, ce ni din ne zan kira ka don kana sallah ba za ka amsa ba? Ni din, ni din. Baka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum.
Akramakallah, za ka
Girmama annabi ba a wuce iyakarsa.
Za ka taimaka min da wannan hadisi, a Sahih Buhari yake ko Muslim?
Na shi wani ne ya san Buhari ko Muslim ne a zamanin annabi? Shi Buhari ai mutum da ya ji a wurin annabi ne? Ai malamai ne suka ce abin da ya faɗa duk gaskiya ne, ya zo ya gaskiya ne, amma ba Allah ne ya faɗa ko annabi ba. Gaya min wani hadisi ko ayan da ta ce in Buhari ya zo duk abin da ya faɗa annabi ne ya faɗa.
To akramakallah, da Sahih Buhari da kuma Sheikh Ibrahim Inyass, wa riga wani zuwa duniya?
Imamul Bukhari malami ne na hadisi, Muslim malami ne na hadisi, duk sittu sihahin ko fiye da su duk malamai ne na hadisi. Amma shi Ibrahim ai kwanan nan Allah ya kawo mana shi, mutumin da ya zo bayan mutane ya karanta duk abubuwan da mutanen da suka wuce suka wuce. Shi yanzu Muslim da Buhari sun karanta dukkan littattafan da Shehu Ibrahim ya karanta tun da lokacin da aka haife shi. An riga an yi wasu littattafai da yawa lokacin da Muslim bai san su, Buhari bai san su.
Amma akramakallah, baka ga Sheikh Ibrahim Inyass ya yi amfani da Sahih Buhari da Muslim?
Kwarai kuwa, su ne babban madogararsa cikin hadisi.
To shine kuma muke magana a kan su ai. Wannan hadisin da ka kira ɗin nan, wanda manzo Allah ya kira wani yana sallah, mutumin bai zo ba, ya ce yana sallah, yake A Sahih Buhari aka same shi?
faɗa. Kwarai da gaske. Ko hadisi kan wai sharadi a duniya in ba a same shi Sahih Buhari ko Muslim ba, babu shi.
To akramakallah, za ku yi abin nan, maulidi na Sheikh Ibrahim.
Kwarai kuwa.
Kamar me da menene za a yi a Mahmud Ribadu Square gobe?
Abin da za a yi gobe, za a ambaci shi Shehu Ibrahim din da ayyukan da ya gwargwadon yadda hali ya bayar, a gaya wa mutane wane ne Shehu Ibrahim. Wannan taro da aka an yi shi ne don girmama wannan malami da ake Shehu Ibrahim Kaulaha. Ga abubuwan da ya a duniya na ayyukan alheri, ga abubuwan da ya a duniya na ayyukan alheri. A faɗi abubuwan don kana ganin gwamnoni wani shekara 2 sai su kira taro a zo a yaba musu abin da suka cike shekara 2 nan. Allah sa shekara 2 ta gaba su yi irinsa, kuma Allah sa shekara 4 don gaba su sake samu. Balle Shehu Ibrahim da ya aiki a duk duniya gaba ɗaya na addini. Shehu Ibrahim ɗin nan ba wani abun wasa ne ba fa. Banda Shehu Ibrahim wani malami ne in zai zo Kano zamanin Abdullahi Bayero, Abdullahi Bayero da mulkinsa da sojojin Turawa zamanin Turawa su je airport su tare shi. Har zamanin Sunusi haka abun yake, har zamanin Ado Bayero, har Shehu in ya rasu haka abun yake. Idan Shehu Ibrahim ya bullo ta Maradi, Sarkin Katsina zai tare shi a daji. Wani malami ne waɗannan abubuwa suke faruwa gare shi? Babu, sai Shehu Ibrahim Kaulaha, saboda isansa a wurin Allah, Allah ne ke cusa wannan a zuciyarsa.
Shi Kaulaha da Ibrahim Inyass duk mutum ɗaya ne?
A shi Yas, shi Ibrahim Yas, wato lakabinsa ne Yas, babansa Abdullahi, garinsa Kaulaha, ƙasarsa Senegal. Wato taron da za a yi goben nan, in ka ga taron, don Allah ka sa wani ya gayyaci mutane su kira taron mutuwan malaminsu, su ma a ga taron irin wannan. A samu wani mutum a ce malaminsa ya an haife shi shekara kaza, yanzu ana taron haihuwar malaminsu, a ga an yi taron irin wannan.
To akramakallah, kana ce ana taryan shi Sheikh Ibrahim Inyass, ana taryan shi idan zai zo.
Kwarai, in zai zo.
Kai ma in za ka je ko ina ana taryan ka. Idan Allah ya sa Eh, to idan Allah ya sa ya karɓi ranka, kai ma za mu tuna da kai kenan.
Ni almajirinsa ne. Oh, ni ban ce ba.
To me yasa?
Kuma in ban ce ba, amma yara na bayan na mutu, in yara na sun ce za su yi, wa zai hana su?
To amma ka shahara ta wajen yin maulidi da kuma yabon manzo Allah. Akwai wanda kuma ba suna kwaikwayon ka din, ba su kai matsayin ka ba, amma su ma yanzu sun bar duniya ana yi musu.
Eh, ai na riga na gaya maka abin da annabi ya hana shine, annabi ya hana a girmama malami in yana da rai. Akrimul ulama fa innahum indallahi kurama, akwai hadisi. Ku girmama malamai don su malamai waɗansu abu ne masu girma a wurin Allah, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam.
To akramakallah, ya za mu yi mu gane malami?
Man safaha aliman fa ka'annama safahani.
Ya za mu yi mu gane malami?
Wanda yake da karatu mana. Ba wanda ba shine ya ce shi malami ne ba, ba kuma wanda jahilai suka ce shine malami ba. Malamin da malaman duniya suka ce malami ne shine malami. Malamin anguwa kuma daban, malamin gari kuma daban. Shehu Ibrahim malamin duniya ne gaba ɗaya.
Kaman shi Manzo Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, kafin ya bar duniya ya yi abubuwan mamaki. Barewa ta yi magana, damo ya yi magana, kututturen da yake jingina da shi gina masallaci, Zai bar, ya yi kuka.
ya yi ya yi kuka. Kukan rabuwa da shi.
Yana riƙe hannun shi haka, ruwa yana zuba, ana alwala da sauransu. Kamar shi Sheikh Ibrahim Inyass, akwai wani abin mamakin da ya bari?
A babban abin mamakin da ya yi, ya roƙi Allah, Allah ya mai da haddace Qur'ani ya zama karamarsa, kuma Allah ya karɓa, mun gani. Shehu Ibrahim bai bar duniya ba sai da ya bar ƴaƴa mahaddata Qur'ani fiye da 40 tsakanin maza da mata. Kuma kowane gidan mutane Shehu Ibrahim a yanzu zaka samu mahaddata, wanda zamanin da ba haka ba ne. Iyayenmu sun bar ƙasashen, sun je ƙasar Bare-bari, Borno tukun su haddace Qur'ani bayan suna dattawa. Mu ga mu a gida muka haddace Qur'ani, yaran mu a gidanmu suka haddace. Ya a cikin almajirin Shehu Ibrahim yanzu nan zaka samu mutumin da yake da ƴaƴa mahaddata wajen mutum 50 ko 50 da wani abu. Akwai mutum a duniya wanda malamin sa ya masa addu'a ya je ya haifi ƴaƴa kamar ko 50 sun haddace Qur'ani in ba Shehu Ibrahim din ba?
Akramakallah, kaman Sheikh Tijjani shi ma babban shehu ne.
Radiyallahu anhu.
Shi ma ana kuna masa tun
Kwarai, muna yi masa, domin shi ne shehun Shehu Ibrahim. Shehu Tijjani shi ne shehun Shehu Ibrahim.
Shi ne wanda ya yi roƙo a ɗakin Ka'aba cewa a bashi salati?
A ba shi ba ne, wannan Bakari ne, jikan Sayyidina Abubakar ne. Shi ne ya roƙo a bashi salati, salatin da ya fi dukkan salatoti. Ya shekaru da shekaru yana roƙon Allah, kuma Allah ya yarda aka bashi Salatul Fatihi ta hanyar gaibu.
Menene gaibu a
Gaibu abin da ba a san shi ba shine gaibu. Misali ta hanyar gaibu, misali yanzu abubuwan da suke fitowa, rubutun da yake fitowa kan talabijin ɗin nan, kana ganin wanda ya rubuta rubutun?
Babu.
Eh?
Babu.
Daga ina ke fitowa? Daga Allah. Wani abu ne kawai masu rediyo, masu talabijin suke yi, sai abun ya fito da rubutu. Ta sai ga rubutu ya fito. Wa ya rubuta? Da kalamul kudurati aka rubuta wannan rubutun. To da wannan irin rubutun ne aka samu Salatul Fati, irin rubutun kuke gani a fiskan talabijin ɗin nan.
To kamar sauko mishi takarda aka yi daga sama ko kuwa kamar A zuciyarsa kawai ta rubutu.
A'a, haka dai daga gaibu nake maka. Daga gaibu ai aka ce maka.
To akramakallah, Idan daga gaibu ne, ya mu muka yi muka san cewa ya samu wannan salati?
Allah ba yadda ai masu iyaka. Na'am?
Idan daga gaibu ya samu, ya muka yi muka san cewa ya samu?
To waɗanda ya sanarwa su suka sani. Yanzu nan muna tare nan, ka iya gane wanda yake iya tuka mota da wanda bai iya ba?
Menene falalan shi Salatul Fati?
Falalarsa, kamar yadda salatoti suke da falala, kowane salati har yanzu ba wanda ya gano iyakan ladan salatin Annabi. Ba ma Salatul Fatin da aka ce ta fi kowace ba. Ka san yanzu kuɗin Najeriya ne, naira 5 kuɗi ne, naira 10 kuɗi ne, naira 20 kuɗi ne, amma babu kamar takardar naira 1000 ko? Amma dukansu kuɗin Najeriya ne ko? To haka salatoci suke, kowane salati ba har yanzu ba a gano darajarsa ba. To domin kace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, kaga wannan ba wanda yake inkarin sa ko? To yanzu Allah ya min salati guda 10 nasa. A cikin salatin Allah guda 10 ne aka ɗauki ɗaya aka kara dukkan ibadodin duniya, ladan da za a biya mutane na aikinsu aka tara aka yi dalar ladan. In aka kawo salatin Allah guda ɗaya aka kara, sai ta buge ladan mutane ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Har kowane salati, balle Salatul Fatin da aka ce ladan tafi.
Akramakallah, idan na fahimce ka, akwai salati na Manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Kuna nufin kenan Salatul Fati ya fi na Manzon Allah daraja da falala?
Oh, ba haka muke nufi ba. Yanzu kai kana nufin jirgin sama ya fi raƙumin da Allah ya yi daraja?
A'a.
To wanne ne fi ɗaukan kaya, wa ya fi sauri kuma?
Jirgin sama.
Ha? Wa ya yi jirgin sama ba mutum ba? Wa ya yi raƙumi ba Allah ba? Yanzu kai a zuciyar sai ka ce wanda ya yi jirgin sama ya fi wanda ya yi raƙumi?
Yanzu idan ina yin Salatul Fati, ina yin sa har Allah ya karɓi raina, menene falalansa, aljanna?
In Allah da in ka je lahira Allah zai baka aljanna. Wanda yake karanta Salatul Fati har ya mutu yana karantawa zai shiga aljanna insha Allah ba tare da wahala ba. Domin Annabi ya ce duk wanda yake so ya ganni a lahira da sauri da sauƙi, to yi min salati da yawa a duniya. Balle salatin da aka ce ta fi salatoti lada. Lada daban, daraja daban. Lada daban, ina so ka fahimce ni. Ɗazu na faɗa maka jirgin sama mutum ne yayi, amma raƙumi shine babban jirgin da Allah ya yi. Amma wajen kuɗinsu daban, wajen saurinsu daban, wajen ɗaukan kayansu daban. Duk da haka wanda Allah ya nan ya fi wanda mutum ya yi, kamar dai garwan ruwan sha da garwan turare, wane ne ya fi tsada, wa ya fi daraja?
Akramakallah.
Wanda ya fi daraja dai ruwa, wanda ya fi kuɗi kuma turare.
To kafin mu zo ƙarshen shirin ɗin, kamar shi Manzo Allah ya gaya mana cewa akwai Salatul Fati na zuwa, in ya zo mu riƙe ta.
Eh, ya faɗa.
Ta ina?
Ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ya ce ya kawo Qur'anin da ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah zai yi abin da ba ku san shi ba. Yana daga cikin abin da ku sani ba Allah ya kawo Salatul Fati.
Akramakallah, wannan hadisi ya zo daidai da
A wa hadisi ne, Qur'ani ne, wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah zai halicci abin da ba ku sani ba.
To ai suna da yawa, ranka ya daɗe, dama zai ta halitta abin Suna nan ba da yawa ba.
To ai shi ne.
Wannan ya nuna kamar yadda aka tambayi wani sahabi cewa manzo Allah ya faɗi cewa in ya bar duniya babu wani annabi da zai zo.
Ai babu annabi a bayansa, ko da wani sahabi bai faɗa ba, Allah ya riga ya faɗa.
To akwai wani sahabi da ya yi wani magana kamar wannan aya da ka ja, ya ce manzo Allah ya ce bayansa babu wani annabi da zai zo sai dai in Allah ya so.
Allah bai so yin haka ba. Ai Allah bai so yin wani annabi bayan Muhammadu ba. Bai so ba. Ko ba zai yi ba. In kuma yana da ikon yi.
To abin da ya sa muka yadda cewa shi sahabin ba a ce in Allah ya so bayan manzo Allah zai kawo wani ba. Ka fahimta ko? To shine muke ganin cewa a ce kuma Allah ya ce zai kawo wani, zai halicci wani abu.
Abin da ba sani ba.
Ba sani ba, Salatul Fati shine halittan din. To ya za mu yi mu san cewa shine daga Ubangiji ne?
Wai duk abubuwa kai yanzu a ganinka daga wajen wa suke?
Su daga wajen Ubangiji.
komi A to shi kenan, Salatul Fati tana cikin su.
To akramakallah, a wani kira za ka yi mana na ƙarshe?
Na'am?
Kira za ka yi wa jama'an ka?
Kira na ƙarshe, ina fatan a bar wa malamai maganan addini. Mu da ba mu yi karatu mu zama mabiya malamai, ba masu jayayya da malamai ba. Su malamai suna da ka'idodinsu da suka ajiye, an karantar da su, sun sani. Yanzu kamar misali, idan mutum ya ce wata rana za a yi wani abu, kamar shekara 80 da suka wuce, a ce za a yi wani abu, wani gida ne za a girka a Yola, Adamawa, babban gida. Wato a zuba mutane kamar 800 ko 900 da kayansu gaba ɗaya. To sai gidan ya tashi sama daga Adamawa, ba zai sauka ko ina ba sai Jidda. Kuma rana ɗaya, ko bai kai ma rabin rana ba. Za su yadda mutanen wancan da aka faɗa musu? Za su yadda? A ce za a gina wani gari wanda zai ɗauki mutum fiye da 800 a Adamawa, a bayan gari, a buɗe garin kowa ya shiga, a rufe garin, sai garin ya tashi sama rana ɗaya, sai ya je ya sauka a Jidda, ya kai mutane Madina, ya kai mutane Makka. Akwai wanda zai yadda?
A zamanin ba wanda zai
Ba wanda zai yadda, amma da Allah ya kawo an gani ba.
An ga jirgi za a yadda.
Ko? Sannan sai in kai hujja a lokaci, to ai Abubakar da Umar da Usman sahabbai kwana da kwanaki suke tsakanin Makka da Madina ba, ya waɗansu tukuru daga baya aka musu wani abu, wai jirgin sama ya ɗauke su rana ɗaya daga Yola ya kai su Jidda, ba zai yiwu ba. In ka ce ba zai yiwu, ka yi wa Allah iyaka kenan. Allah kuma ce inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Allah mai ikon yin komai ne abin da ya ga daman yi. Saboda haka bai kamata jahilai su sa malamai baki cikin addini ba, su yi ta jayayya da su. Malamai ko ba su isa su ja da annabi ba. Ba yadda za a yi jayayya, malamai su ja da jahilai, ba yadda za a yi malamai kuma su ja da annabi. Ga annabi ya faɗa, malamai sun faɗa, ƙaryan malamai inda ya saba da na annabi. Ga yadda malamai suka faɗa, ga yadda jahilai suka faɗa, ƙaryan jahilai.
To, akramakallah, Allah ya sa a yi taro lafiya.
Amin, amin.
A kwana nawa za a yi taro?
To, gobe dai in mun yi za mu gama. Gobe ne za mu gama insha Allah. Da gobe nan kowa sai ya tafi garinsu, wanda garinsu kusa ne, wanda garinsu nesa kuma jibi ya tashi.
To, Allah ya ba da sa'a.
insha Allah. Kai, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Akramakallah, ko za a yi wa Adamawa da gwamnatin Adamawa addu'a?
Za mu yi da Adamawa, da gwamnatin Adamawa, da gwamnan Adamawa, da jama'ar Adamawa gaba ɗaya, da Najeriya, da shugaban Najeriya, da ƙasar Najeriya. Don Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya saukar da albarka, Allah ya kore dukkan sharri. Albarka Annabi sallallahu, musamman wannan state da muke ciki na Adamawa. Allah ya taimaki shi mai girma gwamna na Adamawa, Allah ya taimaki Lamido, Allah ya taimaki dukkan mutanen Adamawa, musamman malaman da suka tsaya suka taimaka mana, da manyan mutane suka tsaya suka taimaka mana har wannan abu ya inganta. Allah ya saka musu da alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mutane su yi aiki da hankalinsu. Annabi daban, in yayi magana, magana ta kare, daga Allah take, ba wanda ya isa jayayya da annabi. Malamai ko su ne suka fi mu sanin abin da annabi ya ce, su suka fi mu sanin abin da annabi ya aikata. Annabi ko ya fi kowa sanin abin da Allah yake so. To in ya yi magana shi annabin nan, ba wanda zai jayayya da shi. Ga maganar annabi, ga maganar malami, jefar da maganar malami in ta saba da annabi. Ga maganar malamai daban, ga maganar jahilai daban, a jefar da maganar jahilai, ba harkar su ba ne ilimi. Saboda haka mu wanda ba mu yi karatun nan ba, ya kamata mu bi malamai mu sallama musu, ba tsaya za mu yi ta jayayya da su, ka kawo hujja, in na kawo hujja ma ka santa tunda ba kai karatu ba. Yanzu an ce a kawo min wata hujja cikin turanci, in an kawo na sani me turanci, ban iya ba. Saboda haka jahili Shi ya zauna mabiyi irin mu. Malamai su je wajen Annabi su gaya mana, mu kuma malaman sun gaya mana mu gaya wanda ba su yi karatu ba. Amma ce wanda ba su karatu su tsaya suna jaye da malamai, wannan ba za a inganta addini da wannan hanya ba. Kamar yadda likitoci ba za su yi jayayya da waɗanda suke ba likitoci ba cikin harkar likita. Musamman a ce ga mutum ne ya zo ba lafiya, amma sai an kashe shi, an feɗe shi tukun a yi masa magani. Za ka yarda? Zan nanata. Mutum ne aka kawo shi asibiti ba lafiya, amma sai an kashe shi ya mutu, sannan a feɗe shi, a sa masa magani, a dinke, sannan a raya shi. Za ka yarda?
Babu.
Tun ya faru fa.
A ina?
Ko ina, ko wani asibiti sai an kashe marar lafiya, sannan a feɗe shi, a sa masa magani, a dinke shi, sannan Allah ya sa a raya shi. Ko ina ka tabbata.
Alluran bacci kenan.
Eh?
Alluran bacci kenan, akramakallah.
Alluran bacci ba kisa ba ne? An kisa ne. A sa mutum yadda ba inda yake, bai san inda yake, baya nan, ai ta fiɗan jikinsa, bai sani ba, ya tafi lahira, karamar lahira. Sai an feɗe, an cire ciwo, an sa magani, an ɗinke, sai Allah da ikonsa ya sa a sa wani abu, sai ka ga ya tashi.
To akwai abin da ya sa, akramakallah, ka ba da wannan misali?
Na?
Akwai abin da ya sa ka ba da wannan misali?
Akwai, saboda masani kar ya yi jayayya da wanda bai sani ba. Likita ai ya sani. Yau da wannan ya kashe mutum ya feɗe shi, za a kyale shi? Ai ba za a kyale mutum ba. Ka kashe mutum ka feɗe shi ya kyale ka? Amma likita ya kashe mutum ya feɗe shi, ya sa magani, ya ɗinke, da yake Allah ya bashi sani sai ya tashi ya rayu. Amma wanda bai da wannan ilimin, in ya haka kama shi za a rama, a ce ya kashe mutum. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Allah ya ce wanda ya sani da wanda bai sani sai daidai? Saboda haka wanda ba san abu kar su yi jayayya da wanda suka sani. In ka ce motar nan abu kaza ya same ta, a zo a duba, fasinja ne za su duba su ba da labari, ko direbobi da makanikai? Makanikai da direbobi. In an ce ba lafiya, mutane za su duba su ce ba lafiya, ko likitoci? Likitoci. Ko a bar shi akan ilimin. Saboda haka sa baki da jahilai suka yi a cikin harkan malamai shi ya kawo jayayya. Malamai kuma da suka yi jayayya da hadisan Annabi su kawo rikici. In Annabi ya yi magana, zan nanata, ba sauran maganan wani a cikin addini. Al-aqwal wal af'al wat taqrirat. Duk abin da Annabi ya faɗa ya isa. Duk abin da ya aikata ya isa. Duk abin da aka yi a gabansa ya gani ya sani bai hana ba, ya isa hujja. To in dai waɗannan su ana kiransu nassi. Duk wanda ba wannan ba to lalube ake, shi ne ake kiransa ijtihadi. To ga nassi, ga dabban da ake nema a ta bin kafa.
To akramakallah, mun gode. Allah ya bada sa'a.
Na yi murna, na yi murna, na yi murna. Allah saka muku da alheri.
To, amin.
Ya kamata wanda ba su karatu irin mu su sallama malamai kamar yadda mu muka sallama musu. Malamai ku dole su yi sallama Annabi. Magana su in ta ja da ta Annabi, jefar musu da magana su ake yi.
Haka ne. To mun gode.
Mu ma mun.